Bayan bayyanar fuskokin mutum uku da aka kama waɗanda ta tabbata cewa su ne suka kashe Fatima, matar aure a jihar Kano a unguwar Ciranci Ɗorayi, tare da 'ya'yanta mutum shida har da jariri da aka jefa a cikin rijiya. Hotunan su sun yawo wanda mutane suke tattofin alatsi ne akan waɗannan ma'abota hotuna da suka yi wannan rashin imani. Ba da jimawa ba sanarwa ta fito daga rundunar 'yan sandan jihar Kano cewa waɗannan masu laifi sun amsa laifukansu, sun kuma ƙara wa gwamnati da cewa su ne dai waɗanda suka kashe matan aure guda biyu a unguwar Tudun Yola, suka kuma ƙona waɗannan matan aure, wanda ake ta bincike ba a kai ga gano suwaye waɗancan wato makasa ba. Abin mamaki, a hirar da wato Malam Zahraddini mai shafin DW Hausa da Bakori ya ambaci cewa wayannan halakakkun makasa, ko mu ce jagoran makasa ɗin Umar, wanda ta ambata yayin da suke ƙoƙarin kashe ta aka jiyo ta ambaci sunansa, shi ɗin suna da alaƙa da ita, a taƙaice dai cousin ɗinta ne, da mahaifinsa da mahaifiyar ita wannan marigayiya uwa ɗaya uba ɗaya. Abin mamaki, waccan ta Tudun Yola ma da ya kashe, wato ita ma kanwar mahaifiyarsa ce. A taƙaice dai danginsa yake bibiya yana kashewa. Alakanta wannan batu da rabon gado kamar da suka faɗa wani abu ne daga waje. Abin da ya fi kusa da alaka da abin da wannan tsinannen da mukarrabansa suke aikatawa shine ƙungiyar asiri. Wajibi ne jami'an tsaro su tsananta bincike, waye ya sa su wannan wato ɗanyen aikin da yin wannan aika-aika ɗin? Shin wani boka ne ko wani malamin tsubbu? Wannan shine abin da ya fi ƙarfi a bincika. Sannan muna zargin cewa waɗannan mutane su ne da suka yi wancan kisa na ko a Sabuwar Gandu ne ko a Maidile, ina kokonto ne. Su ɗin dai a bincike su ko suna da alaƙa da kashe wannan mata wacce a ƙona a kashe ta da yaranta. Da haka dole ne a tsananta bincike akan waɗannan mutane. Yanzu dai sun zo hannun hukuma, kuma ido tuni ya rena fata.
Wannan yaro Umar Awalu ya ɗan shekara 23 wanda ke Sabon Gandu, muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma.
Shi wannan Umar din shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai ƙwarai, haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita mariganyar uwarsu da ubansu da. Shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci.
Azradin, barkanmu da safiya.
Yayin da a Kano da ma sauran sassa na arewacin Najeriya ake ci gaba da alhinin mutane bakwai da aka yi wa kisan gila a unguwar Ɗorayi, kamar wanne ƙarin haske kuke da shi ga jama'a jihar Kano?
To, ɓaci abin ya faru jiya, na tattara mutanenmu masu aikin kota kwana suka zabura ƙarƙashin jagorancin shi muƙaddashina mai kula da harkokin yau da kullum, operation kenan, da shi muƙaddashina, mataimakina na fannin bincike mai zurfi, da aka je wurin. To a wurin aka samu da aka kauda su zuwa asibitin Murtala Muhammed Specialist Hospital. To daga baya dai muka yi ta samun bayanai kamar yadda mai gidanmu Inspector General 'yan sanda kullum yake ƙara mana ƙaimi na mai aiki da bayanai na sirri wajen gano abubuwan da ke faruwa na tsaro da kuma irin wani ta'annati. To muka yi kamar yadda yake bamu oda, muka yi kamar yadda ya bamu, sai muka samu bayanai. To muka yi ta bi, muka yi ta bi, muka yi ta bi, har muka samu shi wannan yaro mai suna Umar Awalu, ya ɗan shekara 23 wanda ke Sabon Gandu. Muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, aka samu wuƙaƙe, aka samu rigashi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya gaya mana su mutum biyu kuma, mutum biyu da ke suke abun da shi, su kuwa muka je muka kama su. To mun kama wanda ake ce mashi Isiyaku Yakubu, akwai kuma Yakubu Abdulaziz. To, mutum uku yanzu kenan muka kama.
Shi wannan Umar ɗin shine wanda aka ce marigayiyar ta ambaci sunansa a waya haka kafin?
Kwarai, ƙwarai, haka ne. To, ita shine wanda ta ambata, take cewa Umar da kai, har da kai, har da kai. To, abinda bayanin da muka samu daga gare shi, da baban shi da ita marigayiyan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
E, dama wasu suna cewa kamar rikici ne na zumunci haka, na dangi haka, kamar kun fara samun bayanai kan wannan?
To, ba mu dai kai ga nan ba. Amma dai abin da muka lura, shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To, shi ma mun ƙalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce eh, shi ya yi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya ƙanwar mahaifiyar shi ce.
CP, yanzu wannan abin da ya faru, kamar wani irin darasi ya baku a hukumance da za ku iya ƙara tsaurara tsaro? Saboda mutane suna cewa idan har a cikin gida da tsakar rana za a zo a faɗo a yi mutum irin wannan kisan gilla ɗin nan, yana nuna cewa kamar rashin wato tsarin tsaro ɗin nan har yanzu ba a inganta shi ba.
To, Haji Zaharaddin, ka san tsaro kullum ba nan ba ne mu kaɗai. So muna namu ƙoƙarin, don su mutanen Kano za su tabbatar muna yin patrol, muna sintiri a layi-layi, kuma muna sa ido ga abubuwan da ke faruwa. To, su ma kamar yanzu irin wannan da ya faru, ya kamata a ce mutanen unguwa su ma sun sa ido ga me ke faruwa a unguwa. Sannan kuma in ka kalli abubuwan da ke tafiya, kamar ake magana abu ne na zuri'a zuri'a, ya kamata kuma tarbiyyar yara daga farko aka taso aka yi sama tana da amfani, tana tasiri ga tsaro na gari da kuma unguwanni da ƙasar baki ɗaya.
To, a shi wannan lamari da ya faru dai na Ɗorayi, an ce kamar su makwabtan sun ce ba ma su san abin da ke faruwa ba. Akwai wani abu misali watakila da za ku iya samun bayanai daga wurin su makwabtan haka, koko dai tunda dai su abin bai sun ce ba su san abin da ya faru ba shikenan?
Dole akwai bayan za mu samu, tunda muna kan binciken yanzu, mun dan fara ne haka, to kuma a hankali hankali za mu kai gare su. Idan ka muna masu, muna roƙo kuma da su buɗe zuciyarsu, su tarbe mu, su zo mu, su ba mu bayanai da kuma za mu ƙara faɗaɗa wannan binciken ta yadda za a kai ƙarshen abun kuma a gano ina ƙarshen zaren yake.
Wannan abu da ya faru a unguwar Ɗorayi ya sanya kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya ana cikin alhini. Yanzu menene mataki na gaba da za a yi wanda za a tabbatar da cewa tun da shi gashi an samu wanda ma ya fara ikirarin cewa shi yana cikin wanda suka aikata laifin nan, an hukunci, kowa ya tabbatar da cewa ya zama izina?
To, hukunci ba namu ba ne, mu namu shine bincike. To, za mu bincike har inda za mu kai har mu kare shi, mu kai ƙarshen shi. To, sai kuma kwashe su, sai mu miƙa ma kotu, ita kuma kotu ta san abin da za ta yi akan doka.
Muna godiya sosai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori.
To, Allah muku rahama, gashi dai an kama waɗannan mutane, kuma mutane addu'o'in da suka yi ta yi kenan, Allah ya tona mutanen nan asiri. To, alhamdulillah, addu'o'in da aka yi sun yi aiki, ƙarshe tsinannu sun zo hannu. Ya rage na kuma gwamnati a yi mata matsin lamba ta hukunta waɗannan mutane. Gwamnati, duk abin da ya kai gwamnati ga ƙin zartar da hukuncin kisa a kowace jiha bai wuce jin tsoron Turawa ba. To, sai dai mu sani cewa muna da yadda za mu tursasa su sai abin da ya dace, domin ko a Turai din, a America, inda suka fi kowa iskanci, suka fi kowa goyawa irin waɗannan abubuwan, wato da sunan ƴancin ɗan adam suke ɗaura gindi har musu, har ta kai ga wasu daga cikin shugabanni na ƙasar nan suke ƙin yin hukuncin da ya dace akan azzalumai. Ai ko a America din za mu ga suna zartar da hukuncin kisa akan masu laifi. Wannan muna fata ya zama na farko a gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, a kawar da waɗannan mutane domin sun kashe da yawa, kuma kashe su ne zai dakatar da ma in suna da wata ƙungiya ko wani hadafi, a dakatar da irin wannan aikin na mafiya na shan jini. Da haka muna kira ga gwamnatin jihar Kano, lallai lallai ne ba za mu mara mata baya idan aka kashe waɗannan mutane. Duk wanda zai zubda jinanan mutane, ya kamata gwamnati ta riƙa ƙoƙarin ta ga ta yanda ya dace a zartar masa da hukuncin kisa. Idan gwamnati ta yi mana wannan, mu kuma za mu mara mata baya, za mu kwaɗaitar da al'umma da su zaɓe ta, tunda kujerar mulki suke so. Kuma ba Turawan yamma suke da ƙuri'a talaka ba, talaka shi yake da ƙuri'a. Sani cewa ko da Tura sun so ka zama shugaba, in Allah ya so sai ya ƙwace mulkin, kamar da su ma ba su ke da mulkin ba. Duk wani tuggu da wani makirci da za a shiryo, wani iri ne gwamnati bata gani ba, tun akan dokar kashe yanke hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To kenan ba farau bane ba, gwamnati ta rufe ido a zartar da hukuncin kisa ga waɗannan mutanen, duniya ta gani. Wannan shine zai kawo ƙarshen irin waɗannan miyagun ayyuka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya wanzar da tsinuwarsa akan waɗannan tsinannun mutane da ire-iren su masu hali irin nasu, waɗanda asirin su ya tonu da ma ɓoyayyu waɗanda ba su bayyana a fili ba.